كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, 45. Wata ta zo za ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike ko kuke? An su nawa ne? Ok, mace ce da namiji. To a fara da macen. Daga ina kike? Ina? Taraba. Kina so zaki musulunta? Ke kika yadda kika amince ko wani ya takura ki? Ke kika amince da kanki. Shekarunki nawa? Shekararki 21. Kina so ki musulunta yadda yarda ki da amincewarki, ba wani ne ya tilasta ki ba. Kin yadda za ki musulunta tsakaninki da Allah? To zan maimaita wata kalma, sai ki maimaita a bayana, ko in karanta ki maimaita, sai in fassara miki abinda ta kunsa, alkawarinki na shiga addinin Musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce cikin harshen Larabci, kin ce daga yau na yadda kuma na amince kuma na gamsu babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce na shaida, na aminta, na gamsu annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kin yadda da haka? Kin yadda? Kika ce kin yadda annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, dan Maryamu ne, ba dan Allah bane kuma ba Allah bane. Kin yadda? Wannan shine Musulunci. Me sunanki?
Mene sunanki?
Dama can sunanki Fatima?
A wanda take so.
Wanda yake so a sa miki? To na da ya sunanki a da? Royce. Ok, Royce flower kenan ko me? Ok, noise, no noise ko?
A'a, Lois.
Royce, noise.
Lois.
Huh?
L ne, Lois.
Ok, Lois. L ne a farko?
L ne.
Ok, to Lois. To a ci gaba da kiranki Lois ko kina son ki canza? Ki canza zuwa me? Zuwa Fatima. Ta ce daga yau a daina kiranta Lois, a dinga kiranta da suna Fatima. Da haka za a je ki canjin suna, akwai lauyanmu, za a je ki canjin suna saboda takaddunki da karatunki da kuma ci gaban rayuwarki. Daga yau za a dinga kiranki Fatima. A kin yi karatu? Biki karasa ba. To za a yi ƙoƙari insha Allah ki yi karatu ki karasa. Iyayenki sun gamsu ki musulunta? Kin nemi izinin su?
Babu, sai babba.
Babbanki shi kin gaya masa zaki musulunta?
Mun zo nan tare.
Ok, tare da shi ya yadda ke musulunta. Allahu akbar.
Ta ce da addinin Musulunci ya shiga ranta, tana so ta musulunta, sai ta gaya baffanta, ya ce ya amince, tare ma suka zo da shi domin ta karɓi addinin Musulunci. To muna da makaranta da za a yi miki rijista yanzu domin a koya miki abubuwan da ya hau kan mutum idan ya musulunta. Muna da jajirtattun mata masu ilimin addini da na zamani waɗanda muka yi training ɗinsu don su karantar da mata waɗanda suka shigo basic Islamic education, abin da ya kamata ka sani lokacin da ka shigo Musulunci da sharuɗan zamanka musulmi. Da haka za mu haɗa ki da su, sai ki je gurinsu, za su ci gaba da koyar da ke Musulunci. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a addinin Musulunci. Sai waye? Shikenan? To akwai namiji kuma, shi ma yana so ya musulunta. To kai daga ina ka fito kai kuma?
I don't understand.
Daga baka jin Hausa?
From Delta State.
From Delta State. To kana so ka musulunta?
Yes, it's my intention.
Ok, kai ka yadda ko wani ya maka dole?
No, I agree for myself.
Kai ka yadda da kanka. Shekara ka nawa?
I'm 27 years old.
Iyayenka sun san zaka musulunta ko baka gaya musu ba?
No, my dad is late. My mom is alive, but I did not tell her honestly.
In ta ji ka musulunta za ta yadda ko za ta yi faɗa?
No, I'm not sure that anything like that happened because I have the right to choose the religion I want to
Kana so ka musulunta tsakaninka da Allah?
I want to be a Muslim for the sake of God.
Alhamdulillah. To shikenan, yanzu shekara ka ashirin da 27.
Bakwai.
A ka zama cikakken mutum ai. So zan gaya maka kalmar shahada cikin Larabci, in ka amince sai a fassara ma. In ka amince shine alkawari da ka ɗauka ka shigo Musulunci. Ashhadu, ashhadu, repeat after me. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha
Ashhadu, Ashhadu Allah ilaha
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa
Abdullahi
Abdullahi wa Rasuluhu.
wa rasulu. Ka ce ka shaida, you be a witness.
Yes. Yes. Yes, I agree with it. Yes.
Ya amince?
Yes.
To amincewarka shi ya mai da kai musulmi.
Okay.
Menene sunanka?
Promise.
Meye sunanka? Promise. A ci gaba da kiranka Promise ko kana son ka canza sunanka?
If it is, yes, I would like to be an Islam.
To wani suna kake so?
I'm not that familiar with all this.
Sunansa ba shi da wata illa, zai ci gaba da amfani da sunansa.
Ya ce a sa mai Abdullahi.
Ok, ya ce a sa masa Abdullahi. Ma'ana Abdullahi shine wanda iya da ba zai bauta wa kowa ba sai Allah.
Yes.
Ka amince da wannan?
I agree with it.
To shikenan, yadda ka da wannan yanzu ya ka zama musulmi, muna maka fatan shigowa addinin Musulunci.
Masha Allah.
Shikenan ko akwai wani? To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu da shi a musulunci. Muna nan a cikin aya ta 233 wanda muka karanta jiya, kuma yau za mu sake maimaita ta saboda jiya ba mu ƙara bayani a kanta ba. Aya ta 233. Bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
A bayanin da muka gabatar jiya cewa wannan aya tana magana ne akan ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine mahaifiya, ɓangare na biyu shine mahaifi, ɓangare na uku shine abin da aka haifa. To idan ana zaman lafiya, ana zaman aure, babu wata fitina, ba rigima, ba a rabu ba, an san idan an haifi yaro mahaifiyarsa ce za ta shayar da shi, ba tare da an yi la'akari da cewa sai an ware mata wani kuɗi na musamman domin harkar shayarwa ba. Amma idan an samu rabuwa, to a nan ne ɗan da aka haifa wanda ke tsakanin babansa da babarsa yake gamuwa da wahala. Na farko, babansa ya saki babarsa, ko babarsa ta fita daga gidan babansa, shi kuma yanzu yana tsakani, yana da haƙƙi akan babansa na ya ci gaba da ɗaukan nauyinsa, kuma yana da haƙƙi akan mahaifiyarsa na ta ci gaba da renansa. Daga ciki akwai shayarwa. To wannan shayarwar ita ce idan rabuwa ta faru, to ya za a yi da wannan harkar shayarwa? Shine Allah ta'ala ya adafi akan ayoyin da muka gabatar na maganar saki, cewa mata da aka saka suna da, ko kuma bayan sun haihu, kamar yadda can a cikin suratul Talaq Allah ta'ala ya faɗa wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahun, waɗanda suke da ciki idan an sake su to ƙarshen iddarsu shine su haihu. To idan ta haihu kuma sai mas'alar tasowa ta zo, tunda ta riga ta haihu ta ƙare idda. Tunda ta ƙare idda, wannan ɗan da ita ce mahaifiyarsa, kuma yanzu ga ta ba matar babansa ba ce, to kuma dole babansa ya ɗauki nauyin shayar da shi. Don haka Allah ta'ala sai ya tsara yadda za a ɗauki nauyin shayar da wannan yaro tare da kulawar mahaifin zai dinga biyanta, ita kuma za ta ci gaba da shayar da wato wannan yaro. Fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce idan za su shayar muku da wannan yaro to ku biya su ladan shayarwar. Wa in ta'asartum fasaturdu lahu ukhra. Idan kuwa ta ki, ta ce ita tunda an sake ta ba za ta shayar da wannan jariri ba, Allah ta'ala ya ce to a nemi wata a yi jinga da ita ta shayar da wannan yaro. To da haka shi yasa wannan aya ta zama adafi ce akan mas'alar saki da aka yi a baya. A nan sai aka ware Wacce take ta haihu kuma an sake ta. To da haka shine matsalar shayarwa ta taso. Da haka Allah ta'ala ce wal walidatu, wacce matan da suka haifi 'ya'ya ana kiransu walidat, wato wanda suka haihu, yurdi'ina auladahun, su ne za su shayar da 'ya'yan da suka haifa, ko kuma an kallafa musu su shayar da 'ya'yan. Ya zo da sigar labari amma ana nufin umarni, lalle su shayar da 'ya'yan da suka haifa, haulaini, tsawon shekara 2, kamilaini, cikakku. A tsawon shekara 2 cikakku wannan uwa ita ce za ta shayar da wannan yaro. Amma liman arada, ga wanda yake nufi, an yutimma arada'a, bisa cika ko kuma ya cika wannan shayarwa. Idan ana son a cika shayarwa shine ake kaiwa shekara 2, amma za a iya yaye yaro kafin cika shekara 2, kuma za a iya samun wata maslaha ta sa a ɗora ma akan shekara 2. Wato kenan shi shekara 2 shine haddi na tsakiya a harkar shayar da yaro. Wa fisaluhu fi amain, yaye shi shekara 2 ne. Wa hamlu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan cikinsa da kuma wato yayansa shekara ko wata 30 ne, shekara 2 kenan da watanni. Da haka wannan sai ya zama an haɗa da cikin da kuma renon cikin da kuma reno haƙi zuwa bayan an haihu zuwa lokacin da za a yaye mutum ya wadatu ga barin shan nono. Sai Allah ta'ala ce wa alal mauludi, akan wanda aka wa haihuwa. Waye aka wa haihuwa? Uba kenan. Al mauludi lahu, akwai al maulud shine dan, akwai al mauludi lahu shine uban, akwai walida ita ce uwar. To sai Allah ya ce rizquhunna, ɗaukan nauyin arzikin su, ci da sha, wa kiswatuhunna, da kuma yi musu tufafi, to alal mauludi lahu, yana kan wanda aka wa haihuwa. Ma'ana kai uba, kai ne za ka ɗauki nauyin ita matar da wato matarka. Haka kuma in ka saki mace tana da ciki, za ka ci gaba da ɗaukan nauyin cikin. In ta haihu, za ka ci gaba da ɗaukan nauyinta a lokacin da take shayan maka da jaririnka. Kiswatuhunna, yi musu tufafi. An gabatar da rizquhunna saboda abubuwa guda biyu. Na farko, abin da mutum zai ci ya fi mahimmanci akan abin da zai ɗaura. Sannan idan mutum ya ƙoshi, ba abin da yake buƙata kuma sai ya rufe tsiraicinsa. Da haka tsiraicin ciki shi ake kira yunwa, ana kau da shi ne da ci da sha. Tsiraicin waje kuma ana kau da shi ne da ɗaura tufafi. Da haka sai Allah ta'ala ya fahimci abubuwa guda biyu, ya ambaci abubuwa guda biyu da ɗan adam ya fi buƙata, shine ya kawar da yunwa ta hanyar ci da sha, ya kuma kawar da tsiraici ta hanyar sanya tufafi. Da haka Allah ta'ala sai ya ce ɗaukan nauyin wato ita matar da kuma ɗanta da ta haifa wajibi ne a kan shi wanda aka wa haihuwar. Da kan an maka haihuwa, da ragon suna da tufafin da uwar za ta ɗaura da wanda yaron zai ɗaura da ɗaukan nauyinsu gaba ɗaya yana wuyanka, amma bil ma'ruf, a kula da shari'a. Abin da yasa aka ce bil ma'ruf, saboda al'amari yana sabawa a hali uku. Wani yana da arziki, kaga sai ya yi gwargwadon arzikinsa. Wani ya matsakaici ne a arzikin, sai ya gwargwadon tsakatsakinsa. Wani kuma kadaran kada hanni, wato bai da hali sosai, wannan sai ya bayi shi ma gwargwadon. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Haka Allah ta'ala ya ce wato ɗaukan nauyinsu, cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da dukkan wani al'amari da ya shafi nauyi yana kan wanda aka wa haihuwa, wato ya ɗauki nauyinta. Kun ga Allah ta'ala ya kare haƙƙin uwa, ya kare haƙƙin jaririnta, sannan kuma ya kare haƙƙin shi ma wanda za a ɗora masa nauyin, domin kada a ce an ɗora masa nauyi. Sai Allah ya ce bil ma'ruf, a kula da ƙwargwadon nauyi da haƙƙinsa. Da haka sai a duba, a samu ƙwararru su duba su ga wannan mutumin nawa ya kamata ya dinga ba wa wannan mata na ladan shayarwa, sannan kuma kamar nawa ne ita kuma ya kamata a bata, shi kuma kamar nawa ya kamata ya bayar. A duba kimarta, shi ma a duba samunsa. Shin a nan za a duba shi ne ko ita za a duba? Idan dama daga gidan arziki ya ɗauko ta da wadata, sai a duba a gidansu ya ake yi, ko kuma a'a, shi ɗin mai wadata ne amma sai ɗauko ta daga gidan talakawa, to shi za a duba ko ita za a duba? Wasu malamai suka ce a duba ta, don haka sai ya kawo da yawa. Wasu suka ce a'a, a duba shi, Sai ya kawo gwargwadon ƙarfinsa. Waɗannan abubuwa duk matsaloli ne na ijtihadi. Shi yasa Allah ya ce bil ma'ruf, da sanannen abu shar'an wa adatan wa aqalan. A duba abin a shari'a a ga kamar nawa ya kamata a yanka masa. A duba abin a al'ada a ga irin wannan matar da irin wannan namijin in suka yi meye suka fita. Domin wasu lokutan har girman ragon ake dubawa, sai a ce wannan ragon ya yi kankanta, ko kuma mutum ya yi atamfa guda kaza, ya kawo ragon suna, ya kawo kayan tufafin suna, duk ya kawo abubuwa, kuma sai a rena. Wasu lokutan kuma sai a ga yayi yawa, wata ran a ga yayi kaɗan, gwargwadon yadda aka bayar. To da haka a duba shari'a, a duba al'ada mai kyau, a kuma duba a hankalce wannan abin da ya cancanci a ce ya sauke nauyi ko bai sauke ba. Sai Allah ta'ala ya sake ba da uzuri, ya ce la tukallafu nafsun, ba a ɗora marai illa wus'aha, sai gwargwadon ikonta. Allah ta'ala ya ce ka a ɗora marai sai gwargwadon ikonta, ma'ana kada a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa. Haka ita ma uwar kada a ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta. A duba ta, a duba shi, a duba kuma yaron, a duba buƙatar kowa, ba tare da an takura ta ba, ba tare da an takura shi ba, ko ba tare da an saka yaron a cikin kunci ba. La tudarra walidatun bi waladiha. Allah ya ce kada a cuta ma uwa da ɗanta, ma'ana kada a cuta ma uwa ta hanyar ɗan saboda ɗanta, ka a tilasta mata sai ta shayar da shi alhalin ba za ta iya ba, ko kuma a raba ta da shi tana son ta shayar da shi. Duk wannan an cuta mata ne. Hakanan kuma za a iya cuta wa ɗan a raba shi da uwarsa alhalin yana buƙatar uwarsa, ko kuma a raba ta da shi ita tana buƙatar sa. Saboda haka a duba yadda ba za ta cutu ba, ɗan ba zai cutu ba, shi ma uban ba zai cutu ba. Sai Allah ya ce wala mauludun lahu bi waladihi. Haka kuma ka a cuta ma, ka a cutar da shi ma uba ta hanyar ɗansa, ka a ɗora masa abin da ba zai iya ba, ko kuma a bashi jaririn a ce ya je ya shayar da shi alhalin bai sami wacce za ta shayar da shi ba. Wannan aya ita ce ƙarshe wajen nuna adalci da kuma abin da ake kira haƙƙin ɗan adam. Domin anan an duba haƙƙoƙi guda uku. An duba haƙƙin jariri. Allah ya ce kada a cuci uwa ta hanyar raba ta da ɗanta alhalin tana buƙatar shayar da shi. Kan kuma a cuta ma yaron ta hanyar shi kuma wato raba shi da uwarsa, ko kuma a cuta ma uwar ta hanyar ɗora mata abin da ba za ta iya ba, ko kuma a cuta ma yaron ta hanyar ko dai a batta da shi ya cutu, ko kuma a raba ta da shi ya cutu. Ko da wanne cutar za ta iya zuwa a wajen rabawar, za ta iya zuwa a wajen haɗawar. Haka amfanin zai iya zuwa a wajen haɗawar, amfanin zai iya zuwa a wajen wato rabawar. Akwai lokacin da an raba ɗa da uwarsa, to duk su biyun sun cutu. Akwai kuma lokacin da an raba ɗa da uwarsa, to ɗan ya fi amfanuwa in ba uwar, saboda uwa ita ce za ta cutar da shi. An yi nazari an ga ita uwar ba ta da lokacin da za ta shayar da shi, ko ba ta da lafiyar da za ta shayar da shi, ko ba ta da tarbiyyar da za ta iya riƙe shi ya samu kyakkyawan tarbiyya ya taso a gida mai kyau. To kaga anan duk da uwar tana so, sai a raba ta da ɗan domin maslahar ɗan ake buƙata. Ko kuma akwai lokacin da za a ce ita ta kanta za ta ce ba ta so, ba za ta shayar ba. An sha samun mata su fushi in an sake su, su ce ba za su shayar da yaron ba. Ko kuma shi uba ya ce zai ƙwace ɗansa alhalin yana buƙatar nonon wato ainihin mahaifiyarsa. To shi yasa Allah ta'ala ya ce kada a cutar da uwa ta hanyar raba ta da ɗanta, ka kuma a cutar da shi kuma uban ta hanyar shi kuma shi ma ɗansa, ma'ana a tilasta shi ya biya abin da ba zai iya biya ba, ko kuma a wato raba shi da ɗan. Ma'ana ɗan kada ya zama dalilin cutuwa ga uwar, kai ya zama dalilin cutuwa ga ainihin wato a uban da uwar gaba ɗaya. Haka shi ma ɗan kada ya zama an cutar da shi. Ma'ana haƙoƙi guda uku: haƙƙin uwa, haƙƙin ɗanta, da haƙƙin wanda aka haifa. Amma su Turawa kullum sai su dinga haƙƙin mata da haƙƙin yara. To ina mijin matar, ina kuma baban yaron? Kai ka ce baban yaro da mijin matar cutar da su yake. Kullum sai a yi ta magana haƙƙin mata, haƙƙin yara. Ina haƙƙin mijin matar, ina haƙƙin baban yaron? Shi yasa wata ran da aka kafa ƙungiyar 'yancin mata, sai wasu kuma suka kafa ƙungiyar 'yancin maza. Suka ce su kuma sun kafa ƙungiya ne domin ƙwato 'yancin maza. Tunda an kafa ƙungiya domin ƙwato 'yancin mata, suka ce su ma sun kafa ƙungiya domin ƙwato a 'yancin maza. To kaga kenan wannan ƙungiyoyi ba za su yi amfani ba sai an samu balance, kowa a bashi haƙƙinsa, ka a cutar da la darara wala dirara, ba cuta babu cutarwa. Man darra Darra Allahu bi, wa man shaqa shaqa Allahu alai. Wanda ya nufi cuta, Allah zai mayar da sakamako kansa. Wanda ya nufi tsanantawa, Allah zai mayar da tsanantawa a kansa. Wa alal warithi mithlu zalika. Haka kuma akan wanda yake magaji, shi ma akwai kwatankwacin haka. To waye magaji anan? An yi maganganu guda huɗu akan waye magaji. Wasu ka ce magaji ana nufin shi jaririn, idan mahaifinsa ya mutu ya bar masa dukiya, to kwatankwacin abin da za a ɗiba a dukiyarsa a shayar da shi kenan. Wasu ka ce a'a, magaji a nan magajin uban, kamar shi uban sai ya rasu, sai ya bar wasu 'ya'yan sun gaje shi, za su riƙe ma yaron dukiya, to su ma kwatankwacin abin da za su biya kenan na maganar shayar da shi. Ko kuma warith, shi ana nufin shi kansa, wato ainihin uban, wanda shi warith ne, idan zai gaji ɗansa, ɗansa shi ma zai gaje shi. To amma ƙaulin da ya fi dai shine ko ya koma kan uban ko ya koma kan ɗan. Ma'ana ɗan idan ya zama shi ma warith ne, wato wanda za su gaje shi, su ma su zama sun ɗauki nauyin biyan wannan kuɗi ko kuma wannan haƙƙi, su ma yana kansu, wato ba tare da an cutar da su ba. Fa in arada fisalan, to nan kuma sai ya zama ana son a yaye yaro. Kun san ita rabuwa fa ba a faɗa ba ne. Kamar yadda ake shirya aure a yi shi cikin mutunci, haka ake so ita ma rabuwa a yi ta cikin mutunci. Amma mafi yawa mu za ku ga rabuwanmu sai ta zama ba mutunci, da kora, da wulaƙanci, da fatattaka, da watsi da kaya, da zage-zage, da ɓata suna, da sharri. Mace ta auri namiji sun rabu, ta je ta yi masa sharri, ko mutum ya auri mace sun rabu, ya je ya ta mata sharri, ya ta ƙara abubuwan da ba haka take ba, ya ta ɓata ta, ko ita ta je ta ɓata shi. Ko kuma idan an ba ta riƙo na yaron, ta ta ziga yaron tana ɓata ubansa a gurinsa har ya tashi baya son ubansa. Ko kuma idan an bawa uban, ya ta zagin uwar har ɗan ya tashi baya ganin mutuncin uwarsa. Bayan ku wannan bai zama dalili don ku rabu da mace ka dinga ɓata ta a gurin 'ya'yanta ba. Haka kuma bai kamata ita ma ta dinga ɓata wato ainihin uba a wurin 'ya'yansa ba. Shi yasa duk wanda aka ba riko sai kaga yana ƙoƙarin yin kamfen ta hanyar ɓata ɗayan. Uba ya dinga uwarku ce mutuniyar banza, ita ma ta dinga babanku ne mutumin banza. To yaro ya tashi, in ya zo wajen babansa yana sukan uwarsa, in ya zo wajen uwarsa tana sukan ubansa. Ku gaya min yadda zai ga mutuncinsu su biyun. Amma sai a shirya, ke za ki riƙe shi ko ni zan riƙe shi? Me yaron nan yake buƙata za ki iya, ko me yaron nan yake buƙata zan iya? Idan aka yi shawara aka ga zamansa a wajen uwa ya fi, sai a ba uwar bisa sharuɗa da dokokin da za ta riƙe. Idan uban ne, sai shi ma ya karɓi sharuɗa da dokokin da zai riƙe, domin maslahar yaron ake so ya tashi cikin daraja da kima ba tare da wannan tasirin rigima da aka yi tsakanin babansa da babarsa ya shafe shi ba. Shi sa wani sai kaga ya tashi cikin fushi, cikin faɗa, cikin rigima ko cikin rashin tarbiyya. Wasu rigiman ma har zarcewa take har lokacin aure. Idan aka zo aure, mai neman auren ya fito ta ɓangaren uba, sai uwa ta ce ba ta so. Ya fito ta ɓangaren uwa, sai uban ya ce baya so. Mun yi wannan kes ɗin babu adadi, saboda kowa yana ƙoƙarin. Akwai wanda ma yake lalata tarbiyyar 'ya'yan saboda wai ya fansa akan matar. Wai 'ya'yansa ne, amma yana so su lalace don ya bakanta wa matar. Wata kuma 'ya'yanta ne, tana so su lalace don ta bakanta wa ubansu. To kaga waɗannan ai duk ba a duba maslahar yaron ba. Don haka shi yasa malamai suka ce maslahar yaron ake dubawa ba nasu ba. Idan tashinsa cikin daraja da tarbiyya da ilimi zai fi a hannun uba, to ya karɓo ɗansa daga hannun uwar. Idan tashinsa cikin daraja da ƙima da mutunci zai fi a hannun uba, uban ya karɓo ɗansa. Ma'ana, idan a hannun uwa za a fi kula da tarbiyyarsa, to a ba uwa. Idan a hannun uba za a fi samun kulawa, a ba wa uba. Domin ba haka kawai ake ba uba ba ko a ba uwa ba, sai an duba an ga me uwar take da shi da za ta bashi, me uban yake da shi da zai bashi. Idan uban zai fi kulawa, yana da kulawa, iliminsa, tarbiyyarsa, cinsa, suturarsa, maganinsa, zai kula, to sai a bashi. Idan uwar jajirtacciya ce, Za ta tsaya ta kula da tarbiyya, ta kula da ilimi, ta kula da ɗabi'a da hali, tana ma da cikakken lokacin yin tarbiyyar yadda yarinya ko yaro zai tashi cikin kulawa, to sai a bata. Amma wata za a bata yaron sai ya lalace, sai ta ɗora masa kayansa ta ci tafi gidan ubanka. Ko ba a yi? Ko kuma ita shi a bashi kula da yaron ya ƙi kula da sai ya lalace, sai ce tafi wajen babarka. Sai ga yaro ya zama mai gida biyu. Ko kuma ka auro matar da ba ta son ‘ya'ya wanda ba ta haifa ba, ko ita ta auri mijin da baya son ‘ya'yan da ba shi ya haifa ba, sai ka ga yaro ya zama mai gida biyu. In ya je can gidan zai ga babarsa da wani mutum, in ya zo nan gidan zai ga babansa da wata mata. Domin wannan kishiyar babar tasa in ba mai imani mai tarbiyya ba ce, ba za ta ba shi kyakkyawan kulawa da riƙo ba. Hakanan mijin babarsa idan ba mai tarbiyya da imani ba ne, da tausayi ba ne, da ɗaukan ɗan kowa ɗanka ne ba, shi ma ba zai kula ya auri mace amma ba ya son ‘ya'yanta. Ko ka auro matar da ba ta son ‘ya'yanka, ko ki auri mijin da baya son ‘ya'yanki, kuma ‘ya'yan nan dole ki riƙe su tunda ‘ya'yanki ne. Har ma wani sai ka ji ya sha sa wa mace sharaɗi, in fa na auro ki ba ‘ya'yanki ba za su zo gidana ba. Dan Allah, wace irin azaba za ka wa mace ka auro ta da ‘ya'ya, ka san tana da ‘ya'ya, kuma ka ce ba za su zo gidan babarsu ba? Ka raba tsakanin mace da ‘ya'yanta. Ko kuma ke kin auro mutum kin san yana da ‘ya'ya, kuma ki ce ba kya son ‘ya'yansa. In ba kya son ‘ya'yansa, me yasa kika aure shi? Ki je ki auri wanda bai da mata mana, bai taɓa haihuwa ba. Amma tun da kika auri mai ‘ya'ya, to dole ki so shi tare da ‘ya'yansa. Kai ma tun da ka auri mace mai ‘ya'ya, dole ka so ta tare da ‘ya'yanta. Shi yasa wasu matan abin tausayi har ɓoye ‘ya'yansu suke in za su yi aure don ka san suna da su. Sai ta ƙi faɗan yawan ‘ya'yanta, ko ta ƙi faɗan ma tana da ‘ya'yan. Saboda wani da ya ji an ce mace tana da ‘ya'ya, to ta zama abin gudu. ‘Ya'yanki nawa? Da ta ce biyar ko bakwai, sai ce sai an jima. Haka shi ma wani za ga yana ɓoye yawan ‘ya'yansa in zai auri mace. ‘Ya'yanka nawa? Sai ga yana ta shafa ƙeya, saboda kai gaya mata ‘ya'ya ta ji sun yawa ta ce ba ta son sa. Me ya laifin ‘ya'ya tunda an riga an haife su? In za ki so mutum, ki so shi da ‘ya'yansa. In za ka so mace, ka so ta da ‘ya'yanta. In ba ka so, ka je a kowace ba taɓa haihuwa ba. In ma wacce ba ta haihuwa kake so, akwai su da yawa. Amma ba za ka auri mace ka hana ta mu'amala da ‘ya'yanta ba kuma ka san tana da su. Ba za ki auri namiji kuma ki ƙi kula da ‘ya'yansa ba alhalin kin san yana da su. Ko baya halatta ki ɓoye ‘ya'yanki, kamar yadda Nana Ummu Salama ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da ‘ya'ya, tana da Salama, tana da Umar, tana da Zainab. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zan riƙe su fiye da babansu. Kun ga miji kenan. Allahu akbar. Miji uba ya ce zan riƙe ‘ya'yanki fiye da yadda babansu da ya haife su zai riƙe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ake so mutane su nuna irin wannan tarbiyyar. Duk da ka ga ɗa ko akan hanya ne kaga zai ba daidai ba, ka gyara masa. Ka ce kai zo, ba haka ake ba, tafi binan, tashi ka tafi makaranta, ku tashi ku je masallaci, ku tashi ku yi sallah. Amma wani gani yake in ya sha, ‘ya'yansa sun sha, kowa ma ya lalace. To in kowa ya lalacen, su ne za su lalata ɗan naka kuma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in arada fisalan, idan da uwa da uban suna nufin ko suna so a yi yaye, ma'ana ya ce ya kamata a yaye shi duk da bai kai wata 24 ba, ita ma uwar ta yi muwafaka. Ma'ana a wajen yaye za a iya samun an taradin, ya zama kowa ya yarda bisa yarjejeniya, ta yarda ya yarda. Wata ran za ka ga kana son a yaye, ita ba ta so, ko tana son a yaye, kai ba ka so, ko kuma yayan ba maslaha ka ba ne, ba maslaha ta ba ne, ba maslahar yaron ba ne, ko kai kana so a yi, ita tana so a yi, amma kuma yaron zai cutu. Kaga dole sai an duba waɗannan abubuwan guda uku. Lokacin da za a yaye ya zama ya dace da kai kana so, ita ma tana so, sannan maslaha ne ga jaririn. Yasa Allah ya ce an taradin, bisa yarjejeniya, yarda, ka yarda ta yarda, shine taradin din, tafa'ul min huma, tsakanin uban da kuma uwar. Wata shawurin kuma aka tattauna, aka yi shawara. Dama ana yin shawara ne, ka faɗa na faɗa har mu samu ra'ayi guda ɗaya. Shawara, kun ga Allah ya yarda a yi shawara akan harkar 'ya'ya. Ku zauna, me kike so a yi, me kake so a yi, ya kike ganin yarinyar nan, Sai in kaga za a yi wasa ko za ka sakarci, to wani sai ya kafe. Kamar uwa ta ga cewa tarbiyyar ita za ta lalace, sai ta kafe, ko uba ya ga tarbiyyar isa za ta lalace, sai ya kafe. Amma in ba haka ba, a dinga yin shawara: me kike gani? Me kake gani? Ya za mu yarinyar nan, me za ta karanta? Aina me ya kamata ta yi? Ku dinga shawara. Na'am ko?
Fala junaha.
Da Allah ya ce fala junaha alaihima. So ta nan an rabu, sai a ɗauki gaba kuma. Sai ka ga mace tana jin haushin ka in ko rabu, kana jin haushinta don ko rabu. Iyayenta su mai da kai abokin gaba, kai ma ka mai da su abokan gaba. Wanda ko babu dalilin yin haka in dai ba dama can akwai gaban ba. Isa Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi a tsaya a tattauna, a duba maslahar yaro, a duba maslahar uba. Wata kawai maslahar ta za ta duba ita kadai, wani shi ma maslaha zai duba shi kadai. Da ko maslahar yaron ake duba, a ina zai fi samun tarbiyya da kulawa da kuma ilimi. In uwa kika ga cewa a hannun uba zai fi samun kulawa, sai ke bashi haɗin kai. In a wajen uwa zai fi samun kulawa, sai ka bata haɗin kai. Almuhimmu yaron nan ya tashi ya wakilce ku. A ce ɗanka ne ka yi alfahari da shi, a ce ɗanta ne ta yi alfahari da shi, ko a ce ‘yarta ce ta yi alfahari da ita, a ce ‘yarka ce ka yi alfahari da ita. Amma in aka ga abu zai lalace, to a nan ne fa dole ka sa ido ko ta sa ido. Wata uwa za ka ga tafi uban tarbiyya, ita ce take tsayawa tsayin daka ta ga 'ya'yanta sun samu tarbiyya, amma ba ruwan uban. Wani kuma uban da yake tsayawa tsayin daka ya ga 'ya'yansa sun samu tarbiyya, kaga uwa bata damu ba. To wanda ya fi damuwar shi ya kamata ya tsaya. In abu ya girma, ya zama abin alfahari, ya zama abin takama, ya zama mai tarbiyya, ya zama mai daraja, za ka ga kowa ma yana son sa. Wa in aradtum, Allah ta'ala ce kuma in kuna nufin an tastardi'u auladakum, ku nemi wata mata daban ta shayar da ɗanku. Ma'ana sai ya zama uwar ta ƙi yarda, kamar wacce aya ta faɗa wa in ta'asartum, sai ta ƙi yarda, ta ce sam ita ba za ta shayar ba tunda an sake ta, ba ta shayarwa, ba ta kaza, ta ƙi. To Allah ya ce fala junaha alaikum, nan ma babu laifi idan ta ce ni fa ba zan shayar ba, ga ɗanka, shikenan sai ka nemi kai cigiya a cikin danginka ko ƴan uwanka ko ƴan uwanta, akwai wata da za ta iya shayarwa, sai a bata ta shayar a biya ta. Kuma dama al'ada ce mai kyau a cikin Larabawa da sauran al'ummatai, ana shayar da yara. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam zaka ga ai ya sha nono a wajen Suwaibatul Aslamiya da kuma wajen Halimatu Sa'adiya da wajen mahaifiyarsa. To kaga kenan shayarwar wato ita ma wani abu ne da shari'a ta san da shi. Sai Allah ya ce iza sallamtum, idan kun miƙa musu ma ataitum ko ma ataitum, akwai ma ataitum ƙira'a guda biyu. Za sallamtum, idan kuka miƙa ma ataitum, abinda kuka basu, bil ma'ruf, shi ma a kula nawa ya kamata. Allah baya yankewa aka zo irin waɗannan, sai ya ce bil ma'ruf, saboda a koma zuwa ga al'ada. Shin a al'ada in an nawa ake biya in za a shayar? Kuma kamar nawa ga mutum mai arziki, kamar nawa? Akwai wanda in ya bayar za a ce yayi, akwai wanda ya bayar za a ce yayi kaɗan, akwai wanda in ya bayar za a ce yayi yawa ma, saboda arzikin mutane yana bambanta. Shi yasa Allah in ya zo irin wannan gurare sai ce bil ma'ruf, al ma'ruf shar'an wal ma'ruf adatan wal ma'ruf aqalan. A duba shari'a wacce take daidaita koma. Zina za an faƙo lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Kada a tsawa mutum tsalla masa tsada da yawa, ka kuma a yi masa ƙasa da yawa yadda ba zai isa ba. Sannan a duba a al'adar garin, idan mutum ya yi kaza ya yi bajinta, ko mutum ya yi kaza ya kai a yaba masa, to sai a duba wannan al'ada ita ma. Sannan a duba a hankalce in an auna wannan abun nawa ya kamata a fitar ko nawa ya kamata a bayar. Wattaqullah, Allah ya ce kai ku ji tsoron Allah. Ma'ana kai uba ka ji tsoron Allah, ke uwa ki ji tsoron Allah ta hanyar yi na yi bari na bari. Allah ya ce a yi, to ki yi. Allah ya ce a bari, to ki bari. Ku duba maslahar yaran nan, su tashi da tarbiyya ta musulunci, su tashi a al'adu na musulunci, su tashi da girmama uwa da girmama uba. Baya halatta don kun rabu da uwa ka dinga ɓata sunan uwarta a gabanta. Ya tana hannunka, sai ka nuna mata darajar babarta. Ɗa yana hannunki, sai ki nuna masa darajar ubarsa. Amma wata kullum ko da ɗan baya hannunta, in ta zo ganinsa sai ta ɓata masa tarbiyya. Sai ta ce me kake ci?
Me kake sha? Sai ta fashe da kuka, tana duba kumatunsa, ya yi baki, ya rame. Duk irin hidimar Allah, akwai su irin wannan. Duk irin hidimar da abokiyar zamanta ko wacce aka ba tarbiyyar yaron take yi, in ta zo sai ta ɓata masa tarbiyya, ya daina ganin ba a yi masa komai ba. Kawai ta fashe da kuka, tana kama kumatunsa, tana jujjuya shi, tana ga yayi baki, ya rame, ana dukanka. So nawa ake baka abinci? So nawa ake maka wanka? Ko da ta masa wanka 1000, wallahi sai ta ɓata abin a minti ɗaya. Ko da ta bashi abinci sau 1000, sai ta ɓata abin a minti ɗaya. Ce Allah sarki, da ni ce da kama so uku zan dinga ma. Kuma ƙarya take yi. Da ni ne abinci so uku, da hannuna kake da ba za ka rame ba, da hannuna kake ba zan dake ka ba. Kuma ta san ana dukan yaro, ana rankwashinsa, ana masa faɗa, amma sai ta ɓata wannan abin. Saboda haka sai yaro ya zo, wacce take riƙe shi take wahala da shi, sai ta ganin a banza aka yi masa. Ko ba a samu wannan? Ana samu. Haka nan uba zai ba wa mace ta riƙe masa ɗa, ta iya ƙoƙarinta wajen cinsa, wajen sha, wajen sutura, wajen magani, wajen ilimi, wajen tarbiyya, amma ya zo ganin ɗan sai ga yana jujjuya shi. Akwai wani kes da muka taɓa irin wannan. An rabu, uban yana can, uwar tana can. Malam ta yi sa islamiyya, yara har sun haddace kusan rabin Alkur'ani. Ya tana iyayenta tana kula da su. Jami'a kiwon lafiya ce, ta je ta yi aikinta, ta zo ta kula da yaran nan. Amma rana ɗaya da aka kawo su hutu gurinsa, ko sai musu iPhone 14 sababbi guda biyu ya ba su, ya kuma yi connecting ɗinsu da intanet, ya haɗa su da ya buɗe musu waye. Malam, abin nan da ta sai gashi a kusan sati guda ya rusa. Kawai yara da hutu ya ƙare, aka ce su koma wajen, suka ce a'a, su wajen uban za su zauna. An sai musu manya-manyan wayoyi, ya kai su manya-manyan gurare, ya musu siyayya ta rana ɗaya ta ɗaukan hankali. Ya zo, yaran nan kawai sai suka fara dan suna dan sa hijabi ma, suna dan jin kunya, suna sallah, har abin ya fara sussucewa, ya fara sussucewa. Ta zo ta kawo mana magana, muka sa aka nemo shi, ya zo da yaran. Muka ce za a koma wajen uku, suka ce a'a. Saboda me? Ka ce ga wayoyi, ga abin nan, ga abin nan. Ya sakan musu nan da nan, ya sakan musu duniya. Muka sa aka ƙwace wayoyin, muka ce ku koma wajen babaku. Ya zo yana kallon su yana kuka, suna kallon sa suna kuka. Muka ce ko kukan jini za ku sai kun koma wajen babaku. Duk aikin da ta yana so ya rusa ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko kukan jini za ku yi sai kun koma hannun babaku. So da uwar ce take tsayawa akan tarbiyyarsu, shi kuma yana son ya ja hankalinsu, sai ya ɗauko abin da yara suke sha'awa ya musa ɗan ƙanƙanin lokaci, sai gashi yana so ya rushe aikin da aka yi, kuma an yi aikin shi zai amfana. To wannan siyasar da yake son ya ja hankalinsu da ita ba siyasa ce mai kyau ba. Ka nuna yaro duniya, can an hana shi, an ƙwace waya a hannunsa saboda kada ya je ya dinga shiga wasu gurare, kai ka sai masa sabuwa mai tsada. Can an takura shi, ba a bashi ya shiga duniyar gizo, ya shiga social media, kai ka ɗora shi a social media. So da haka yaro sai ya kamar ya fi sakewa a wajen uwa, da haka sai ya fara rena abin da uba ya masa. To waɗannan kowa daga cikin iyayen na wallahi ku ji tsoron Allah. Dan kin rabu da mutum ba yana nufin sai ki lalata tarbiyyar ba, ko dan ka rabu da mace bai kamata ka lalata tarbiyyarta ba. Bai kamata ana riƙe miki ɗa ki zo kina zagin ko kina zargin ko kina ɓata tarbiyyarsu ba. Bai kamata tana riƙe maka ɗa kullum ka dinga zarginta tana iya ƙoƙarinta ba. Wasu kuma sai su mai da ɗan ma business. Sai ka gan an sake ta shikenan ta ce sai ta riƙe ɗa, kawai abin da take so nawa za a dinga bata a wata. In ta karɓi wannan da shi za ta yi ta harkokinta, ba ruwanta da tarbiyyar yaron sai abin da take karɓa daga hannun uban. Kullum a ta masa lissafi, kawo kaza, kawo kaza. Wata ma da muka gano har kuɗin makaranta sai da ta yi masa ƙari, kuɗin asibiti ma sai ta haɗa baki da inda ake zuwa asibitin a rubuta masa magani a rasit na 10,000, alhalin na 2,000 aka sha, sai su raba ita da mai rubuta maganin. Haka a makaranta ma sai ta sa a ƙara masa school fees, sai ta je ta karɓo ragowar. Komai sai an ƙara masa, da aka ta mayar da ɗan da aka ba ta riko business na karɓar kuɗi a hannun uban. Ko ba tsayawa take tana kula da tarbiyyar ba, wannan sai zai mata hanyar business. Da haka kowa ya ji tsoron Allah.
Uba, ka ji tsoron Allah. Uwa, ki ji tsoron Allah. Maslaha 'ya'yan nan naku ita ce abin dubawa, ba a hannunki ko a hannunsa ba, a ina zai samu kulawa da ilimi da tarbiyya. In gurinsa ya fi, ki ba shi haɗin kai. In gurinki ya fi, ya baki haɗin kai, har ku kai yaran nan zuwa ga inda ya kamata. Amma na ga uban da baya wa babansa magana saboda uwar ta yi ta cin mutuncin uban, har ya tashi a hannunta baya wa uban magana. Da kyar aka shirya su saboda irin kamfen da ta dinga masa yana yaro. Haka nan na ga uban da shi ma dinga zagin uwar har suka zama ba sa son su je wajen uwar. To me ya jawo wannan? Ku lalata tarbiyyar 'ya'yanku saboda kun samu saɓani. Saboda haka a kula da wannan, a ji tsoron Allah. Wattaqullah, Allah ya ce ku kiyayi Allah, ku kiyayi Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Allah ta'ala yana ganin abin da kuke yi. A cikin wannan akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Idan aka ce Allah na ganin ka, to an sa maka kwaɗayi cewa ka yi abin da zai gani don ka samu sakamako mai kyau. Idan an ce Allah yana ganin ka, to an baka tsoro cewa in kana abin tsiya ma, ko ka shirya abin tsiya, ko da mutane ba su gani ba, to Allah ta'ala da ya halicce ka shi yana gani, kuma zai maka sakamako akan wannan abin da ka aikata, ko mummuna ko mai kyau. Da haka akwai wajabcin shayarwa akan uwa a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma an nuna mana uwa tana daga cikin masu tausayi. Allah ta'ala ya fi uwa tausayin ɗanta, domin shi ya tsara ma in an rabu lalle a tsaya a kula da haƙƙinta, a kula da haƙƙin jaririnta. Kaga wannan ya nuna mana Allah ta'ala ya fi wannan. Sannan kuma cikakkiyar shayarwa shine wacce aka yi ta a tsawon shekara 2, amma ga wanda yake nufin ya cika shayarwa. Sannan kuma wato ya kamata a sosasawa wato iyaye mata wajen a lallashe su su shayar da 'ya'yansu, kamar yadda Allah ta'ala ce musu lalle su shayar da 'ya'yansu, to a bata dama ta shayar. Sannan kuma babu laifi idan shayarwa bata kai shekara 2 ba, idan an ga maslahar yaye yaro ya fi. Sannan kuma in Allah ya baka ɗa, ya baka kyauta, to ka girmama wannan kyautar da Allah ya maka ta hanyar kula da tarbiyyarsa. In Allah ya baki ɗa ya maka kyauta, ko namiji ko mace, a kula da wannan. Sannan kuma wato a shayarwa da ciyarwa da ɗaukar nauyi yana kan uba. Duk wanda ya aure to wajibi ne ya ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya kawo kayan kwalliya, kayan tsafta, da duk wani nauye-nauye yana kan uba. Ita kuma uwa kula da gida yana kanta, ta wa 'ya'yan tarbiyya, ta kula da mijin, ta kula da gidan, ta kula da dukiyar, ta riƙe amana kanta. Duk wannan ita kuma haƙƙi ne ita ma a kanta, kamar da muka bayani a baya. Sannan kuma wato wajibi ne a dinga tattaunawa ko a samar da teburin tattaunawa tsakanin iyaye. In ma ana da aure, to ka zauna ka ce wa matarka, me yake ganin zamu wa 'ya'yanmu na tarbiyya, ina ya kamata mu fuskantar da su? Ku dinga shawara da uwa akan 'ya'yan in kuna zaune. In an rabu kuma a samar da teburin da za a dinga jin ra'ayin juna. Idan ra'ayin mai kyau ne, a ɗauka a yi amfani wato ainihin da shi. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Akwai gudunmawa da aka samu, abinci na mutum 100 daga Minista Sa'idu Alkali. To Allah ya saka Minista Sa'idu Alkali bisa abinci da ya kawo na mutum 100. Akwai 10,000 shi ma a sa asusun marayu. A ina neman aure, namiji ne yake neman auren ko mace ce take neman auren? To ko ma waye daga ciki, tunda har ya ba da 10,000 a ba marayu, ya yi tawassali da wannan, muna fata Allah ya zaɓo masa mace ta gari in namiji ne, Allah ya zaɓo mata miji na gari in mace ce, bisa wannan tawassali da ta ta hanyar bawa marayu ko tawassali da ya na basu 10,000 a saka asusunsu. Akwai shinkafa 50 kg buhu 5 da kuma taliya a katan 10 daga Dr. Aminu Yuguda, Accountant General na ya kuma ɗauki nauyin sa karatun a rediyo da za a dinga sawa, ba a faɗi lokaci da abin nan ba. To Dr. Aminu a Accountant General, muna maka godiya kuma muna maka addu'a kuma muna maka fatan alheri bisa gudunmawa da ka ba marayu na shinkafa 50 kg guda 5 da taliya guda 10. Allah saka ma da alheri da kuma ɗaukar nauyi da kai a dinga saka wannan karatu a gidan rediyo. Malam, ni kurma ne daga jihar Katsina. A karatunka na ji ka ce idan mutum ya sha nonon mace to ta zama babarsa. To idan mutum ya tsotsi nonon matarsa, ya al'amarin yake?
To kai kurma, ina jin mai maka fassara ne maka fassara, bai ƙarasa fassara ba, ina jin ka ɗauke karatun. An magana akan cewa ƙaramin yaro, watakila da ka ji saurari fassarar jiya, da ka ji an magana akan cewa shayarwar babba tana aiki ne akan wanda yake da larura na tashi a wani gida, ya girma ba tare da an haife shi ko an shayar da shi ba, ana iya shayar da shi daga baya don ya zama babarsa ce ta shayarwa, shi kuma ya zama ɗan gidan ne na shayarwa. Amma babba mun ce babu matsala, ko da nono aka, ko da fura aka dama maka da shi ka sha, babu wani abu. Malam, sana'a ta sai da filaye da gidaje, nakan fidda zakka. Akwai filin da na ware zan gina, amma idan na samu mai saye zan sayar, shi ma zan sa shi a zakka? Wanda ka ware don ka gina ka zauna da iyalanka, wannan ya fita daga zakka. Amma idan ka siya ne kana nufin wani ya zo ya siya ka samu riba, kaga ya zama urudu tijara, ya zama kayan kasuwanci. Wannan duk sanda ka sai da shi, ko da ya riƙe maka waya zuwa shekaru, sanda ka sai da shi sai ka fidda zakka na shekara ɗaya a ƙauli rajihi. Malam, ina so na yi aure, na ce zan sa sayar da kadarata domin na yi aure, sai mamana ta ce bata yarda ba. Ko malam, idan ban yi auren nan ba akwai matsala, zan iya shiga mummunan hali. Malam, yaya zan yi? Ka nemo wani abu. Wato babarka ta baka shawara mai kyau. Idan ka sai da kadararka, ta iwa kadarar nan za ta taimaka maka bayan auren. Shi aure ba wai sha'awa kaɗai ba ce, nauyi ne fa. Ku sha'awa kawai kuke duba, amma akwai nauyi. In ka auro matan nan, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, kawo mata kayan kwalliya, kawo mata kayan tsafta, kula da lafiyarta, kula da iliminta, ba ta gidan zama, ba ta lokacin tattaunawa, a kula da mutuncinta da na iyayenta, duk fa ya dawo kanka. Kuma sannan ana tafiya, kana miji sai ka koma uba, kana uba sai ka koma kaka. Don baka shirya zama miji ba, to ka kana da matsala. Waye miji? To miji shine mai gida, mai mata, wanda kullum sai ya ci da ita, ko bishi bai ci ba. Kana nan sai ta samu ciki, sai ka fara tanadi na abin da za ka aje ma cikin nan. In ta haihu, to yanzu kuma ga ɗan nan, shi ma a bashi abinci, a ba uwarsa. Ana nan ana sai a sake samun wani cikin, sai ka zama uba, ka zama uba. To nan bai shirya ba, daga nan sai ya fara tsaki, sai ga yana nema tura ta gidansu. Don kuma ya tura ta gidansu, shi ma babanta yana da wata, sai a zo a ta bashi haƙuri, yana fushi, ana cewa ya riƙe ta, yana cewa zai koro ta, saboda bai shirya ba. So kafin ka zama miji sai ka tambaya, wai waye miji, waye ango? Yanzu wani da yana sa hula a gaban goshi, yana yin aure sai mai da ita baya. In ya ganka da hula a gaban goshi sai ce, kana da aure? In ka ce a, sai ce to in kai za ta dawo nan. Shi a zatansa sa hula a gaban goshi. To mu ga ba jikoki gare mu muna sa hula a gaban goshi aka raba. Kaga ashe wannan ba shine matsala ba. Su waye za su razana? Matasan? A gaskiya za a gaya musu ai kada mutum ya shiga abu daga baya ya zo ya saki, ko ya zo ya kori mace, ko bai san nauyin ba. Ƙara a firgita shi, ya shigo a firgice. Na'am? Kada ya saki jiki. Allah shi kuma cikin rahamarsa zai kawo masa sauƙi in yayi saboda Allah. Amma kada ya ɗauka abu ne mai sauƙi, nauyi ne aure, nauyi ne. Shi sa malamai suka kasa masu yin auren zuwa kashi nawa? Zuwa kashi biyar. Akwai wanda wajibi ya aure, akwai wanda haramun ya aure, akwai wanda mustahabi ya aure, akwai wanda makaruhi ya aure, akwai wanda ja'izi ya aure, kuma duk sun ba da misali. Waye wajibi sai ya aure? Wanda yake da ƙarfin sha'awar da in bai aure ba zai iya lalata, amma yana da 'yar sana'a sama daidaiciya, sai ya je ya auren haka dai da ɗan buge-buge, ana ci da ita, ana bubbugawa, a tafi a haka a kare addini da mutunci. Wanda kuma haramun ya aure, in ya auren, na farko bai da lafiyar da zai iya gamsar da matar, na biyu bai da halin da zai iya ɗaukar nauyinta, da haka ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, ba shi da ƙudura guda biyu, ƙudura na ɗaukar nauyin matar ta ɓangaren tattalin arziki da ƙudura ta ɓangaren lafiyar jiki. To wannan ya auri matar, ai kaga azabtar da ita zai, cutar da ita zai, kuma ƙarshe ma sai an kai gaban alƙali an raba auren. To kaga wannan ba fa'ida yayi.
Mustahabbi ya aure, yana da hali, yana da iko, in ya auren zai ƙara masa kima, zai ƙara masa daraja, amma ko bai ba ba zai cutu ba, an so ya aure. Makaruhi ya aure, yana neman ilimi, yana karatu, yana kula da iyayensa, yana kaza, in ya aure duk zai rage masa waɗannan. Wannan sai ya aure, amma dai ba a so ya ba. Ja'izi ya aure wanda in ya auren da ya duka dai da auren da rashin auren duk dai suna tafiya a rayuwarsa, babu wani abu da zai cutu rashin yin auren, kuma karuwarsa a cikin auren sai dai raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya aure. Shi yasa za ku ga har littafi aka wallafa akan wasu mashahuran malamai da ba su yi aure ba, amma an fahimci bakin sunna ce ta sa ba su yi auren ba, ɗauke musu hankali neman ilimi da yaɗa shi yayi. Kamar Shekul Islam Ibn Taymiyya bai aure ba. Kama a Imamun Nawawi ya zama baban kowa, kowane gida akwai Arba'un Hadis, akwai Riyadus Salihin, amma mai shi littafin bai aure ba. Al'imamun Ɗabari mai jibgegen tafsirin na wajen mujalladi 30 da taƙiƙinsa, har ya gama rayuwarsa a duniya da ya yi tarihin Ɗabari mujalladai da yawa, ya yi tafsirin Ɗabari mujalladai da yawa, amma har ya koma ga Allah bai aure ba. Akwai wata malama Karima, tana cikin masu ruwayan Sahihul Bukhari, ta shekara 80 a duniya. Sahihul Bukhari nan daga cikin masu ruwaya ingantacce akwai nata. Malama ce, amma ta koma ga Allah ba ta yi aure ba. Shine aka tattara su da ma wasu malamai da yawa. Abu Gudda ya yi littafi mai suna Al'ulama'ul Uzzab Allazina Atharul Ilma ala Zawaj, wasu malamai gwagware waɗanda suka fifita yin ilimi da yada ilimi akan su yi aure. Ko kaga ashe kenan dole sai an maka bayani dalla dalla, an maka bita ta sati 6 ko a karantar da kai me aure. In ba haka ba, muna shiga da jahilci, za a ta samun matsala. A karantar da matar me amarya, mecece mata aure, in kin je gida me zaki, in an yi aure me ake nufin an zama kenan. Wannan course din dole za mu ware shi. Yanzu muna nan muna tsara manhaja da Profesa Isa Yalwa zai zo maran Juma'a insha Allah. Muna tsara manhaja ta koyar da ma'aurata sati 6 kafin su yi aure. Zaka nan gaba ba za a ƙara baka mata ba sai ka zo da certificate wanda muka yaye ka. Na? Muka ba da shaida ka ci maki kaza, ana iya baka aure. Kamar da sauran sana'o'in zaka shiga ana buƙatar ka zo da certificate ɗinka, to haka aure ne ake shiga da ka. Rayuwarka gaba ɗaya fa ta canza an kai aure. Sunanka ya canza. Da ya sunanka kafin kai aure? Bayan kai aure ya sunanka? Kaga tunda rayuwarka aure zai canza maka rayuwa, ya canza maka suna, ya canza maka kamanni, ya canza maka komai, to wajibi ka san me ka shiga. Ka ai wani mujamala, ai maka wani ɓoye ɓoye, sai ka shigo ka ce amma la ni ba min bayani sosai ba. Wallahi bayani zai maka dalla dalla, mu nuna maka falalarsa da fa'idarsa da hikimarsa da nauyinsa da haƙoƙin da zai hau kanka in kai aure, da haƙoƙin ɗan da za a haifa maka. Ba za mu so kai ta haihuwa ‘ya'ya kana zubar da su a kan titi suna bara, ba sa zuwa makaranta, ba sa karatun addini, ba sa na zamani. In an magana ka ce ku haihu ku yi yawa, ku yawa na irin wannan yuyuyin. Annabi alaihi salatu wasalam zai ce mi yawan yuyuyu? Yawa yake so na tarbiyya, quantity da quality su tafi gaba ɗaya. Ga yawan ga ƙarko, amma ai yawan da ba ƙarko da haihuwa yuyuyu. Bahaushe ya ce ƙara a baka ɗaya ƙwaƙwara. To da haka ka lallashi babarka, ka jawo hankalinta. Kuma abin da ya sa ku ga iyaye mata suna da kishi, sai ka ga mutum yana wa babansa rowa, yana wa babarsa rowa, kuma sai ka ga ya ɗebi kaji ya je ya kai wa yarinyar da zai aura, amma tun da yake bai taɓa kaiwa. Za ka kai wa mace 20,000 tarena, amma ka ba babarka 5,000, wallahi ta sama albarka. Ka sai kaji biyar ka kai, ta ce sun yi kaɗan, ƙabarta an kawo mata 10. Ka sai kaza ɗaya ka kawai babarka ta kwana tana samun albarka. Wani yake gaya mun, ya ce sun je aikin haji da iyayensu da matansu, suka sha wahala aikin hajjin nan sosai. Ƙarshe dai suka taho Jidda, suka je suka kama hotel. Dare yayi suka tafi nemo abinci, suka aje iyayensu a ɗaki, suka ta aje matansu a ɗaki, suka tafi suka dinga nema. Lokacin duk ba a dawo ba.
An bubbuɗe wajen abinci, da kyar suka yi tafiyan kilomitoci da yawa, suka ɗan samu musu ɗan ruwa da ɗan lemo da ɗan kaza da ɗan kaza. Sai ɗan suna tafiya sai ya ce, "Bari ka ga bambancin uwa da mata." Da suka yi suka kwankwasa wa matan, suka miƙa musu wannan ɗan abin da kuka samo kenan. Iya, to wannan ya zai ishe mu? Suka ɗan yi surutun, suka karɓa, suka shiga ɗaki. Suna zuwa suka kwankwasa wa iyayen, suka ce, "Yaran nan ba ku yi bacci ba a wannan daren, kuka fita kuka yi ta wahala haka?" Yace, "To kaga bambancin uwa da mata." Su iyayen suna, "Kun wahala a wannan dare, ku fita haka ku sha wahala, sannan Allah ya muku albarka." Suka karɓa suna ta godiya. Waɗancan kuma sun karɓa suna cewa, suna tsaki. To kai ka yadda yanzu yadda mata suke zuwa su kori uwa, a kori uwa, ka auro irin waɗannan matan marasa tarbiyya da za su ce wa uwarka virus, su ce ma uwarka corona, su ce ma uwarka COVID-19, su ce ma uwarka kaza, sai an nemi antivirus an kawar da ita. Babaka, matarka ta zo tana ƙin babarka, tana koran babarka, tana hana ka kyautata babarka. Irin wannan matar za ka auro? To shi yasa uwa sai ta dage ta ga an sai da wannan abin an yi aure, to faɗan abin da za a dogara da shi wajen kula da ita fa ya tafi wajen waccan yar. Amma babarka ta san kana mata riko mai kyau, kana kula da ita, dan ka ce za ka yi aure, ita za ta shige gaba mata kawo ma matar. Sannan duk wanda yake da uwa, zan ba shi wata formula. Ka yi haƙuri da ita, amma za ta yi ma amfani. In za ka yi aure, kakka nemi matar sai ka zo ka samu babarka, ka ce, "Baba, nemo min mata, zan yi aure." Ka ba ta ta nemo.
Ai ba za su gane wannan yaran ba.
Ba za su gane ba ko? To shi kenan. In kai sa'a za ka samu ɗayan uku. In kai mata haka, ka ba ta daraja, ka ba ta ƙima. Wata za ta ce, "A'a, ka je ka nemo wani, na yafe maka." To in ka nemo, sai ka gaya mata ‘yan wacce ka nemo, ta ji an saka ta a abin tun farko. Amma ka je ka kama neman aure, ta iwa ma ana zagin babaka a gurin, ko waɗanda suke faɗa da babaka ne, ko wanda suke gaba da babaka, ko wanda bisan darajar babaka ba. Tun daga yau ma baka ma gaya mata kana yi ba, kai ta kwashe kuɗinka kana kai wancan. Tun daga nan baba ta fara tsoronka, ta fara tsoron yadda zaka kawo. Amma in kai haƙuri ka ce, "Baba, zaɓo mun, kin dai san irin wacce nake so, amma ki zaɓo mun." Za ka kasa ta a wani tunani, za ta yi ta tunanin to wa za ta samo ma. Wallahi sai ta ƙure akwatu, za ta yi ta bincike, 'ya'yan dangi ne, 'ya'yan 'yan uwa ne, wane ne, wane ne, kuma za ta duba kai ma yanayinka. To wannan wacce uwa ta zaɓo, ko kuma in kai ka zaɓo, ka gabatar da ita ga babarka, shine mataki na biyu. In baka yarda babarka ta zaɓo ma ba, to ka gabatar da ita ga babarka: "Na samo mata, kin ganta, 'yan gidan wane wane ce, kin yarda in ci gaba da neman ta, neman aurenta?" Ka yi mata me? Ka ba ta daraja. In baka yarda ta nemo maka ba, to in ka nemo, ka nemi shawararta, ka nemi yardarta, ka gaya mata 'yan wace ce, kuma ka ce sai ta yarda za a ci gaba. To anan za ta san cewa lalle ko ta an yi auren nan, ba za ka karkata ga matarka ka zubar da wannan tsohuwar ba. Kuma ita ma matar in ta za ta san uwan nan tana da daraja, ba wacce za ta zo ta rena uwarka kuma a ci gaba da zama ba ne. Wallahi waɗannan abubuwan duk na sun faffaru ne kuma suna faruwa. Shi yasa kar ku yadda ku auro yaran da za su wulaƙanta iyayenku mata. Yawwa. Malam, mahaifiyarmu ta tsufa sosai, ba ta iya yin azumi. Mu ma yin abincin sadaka ko za mu iya, muna yin abincin sadaka, ko za mu iya sa ta a ciki? Eh, tunda ba za ta iya azumi ba, sai a dinga ciyarwa mudu guda kullum a bakacin azuminta. Abin da ya kamata dama ku yi kenan a matsayin ku na 'ya'yanta. In tana da hali a yi a dukiyarta, in ba ta da hali ku ya kamata ku yi mata. Kullum ku dinga ciyarwa a bakacin wannan azumi. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, bayan ya tsufa ya yi shekaru baya iya azumi, sai ya zama duk sanda aka kai azumi ana sadakan mudu ɗaya a bakacin azuminsa. Da wannan ne malamai suka yi fatawa, tsohon da ya shekara da yawa har ya kasa yin azumi, a dinga bayar da mudu ɗaya ɗanye ko kuma filet ɗaya dafaffe. Wannan sanarwa ce daga kwamitinmu na da'awa.
Game da bankunanmu guda biyu da ake ba da tallafi na marayu da na sababbin musulunta. Akwai Jaiz Bank, akwai First Bank. Akwai kuma mutum uku da ake buga wayarsu idan ana neman ƙarin bayani, domin su ne wakilanmu a wannan ɓangaren. Akwai Dr. Muhammad Lawan, akwai Alhaji Mai Gari Muhammad, akwai Alhaji Haruna Ahmad Imam. Waɗannan su ne ake buga musu waya idan ana neman ƙarin bayani. Kuma matasa, sai ku ɗauki lambar bankin zan karanto domin ku tuttura a social media, kowa ya ɗora akan shafinsa, mu ga shafukan ku duk sun cika da wannan, kuma ku zama ko dai ku bayar ko ku sa a bayar, ko ku yi hanyar da wani zai bayar, ko saƙo ya kai ga wanda zai bayar. Akwai Jaiz Bank, akwai 0000 04 sai 4 da 0 sai 53 sai 28. 04 a farko, sai 40 sai 53 sai 28. Shine na Jaiz Bank, Da'awa and Relief. Sai kuma First Bank shine akwai 20 24 20 24 17 94 41, 20 24 17 94 41. Wannan su za ku ɗaɗɗora mana akan a social media domin mutane su gaggani, kuma ku yaɗa, ku faɗi falalar wanda ya tallafa wa marayu da sababbin. Kun ga kullum musulunta ake, wanda suka musulunta nan nauye-nauyensu kanmu yake dawowa. Waɗannan gida na marayu da Allah ya sa muka kafa shine na farko a tarihin arewacin Najeriya wanda wata ƙungiya ta kafa, ba wai ba da tallafi na azumi kaɗai ba, a ɗaukan nauyi na tsawon shekarun har mutum ya gama jami'a. Kuma alhamdulillahi, tafiyar mu ta yi nisa da har ma mun samu ɗaliban nan sun fara zuwa jami'a. Akwai guda biyu da suke karatu a jami'an Khadija University a ɓangaren ina suke karanta, suna ɓangaren abin nan, suna karatu a jami'a. To kun lab science ko? Lab science suke yi. To kun ga alhamdulillah an ci gaba, tun daga primary aka fara ɗiban yaran nan, suka yi ƙaramar sakandire, suka yi babbar sakandire, suka yi WAEC, suka yi NECO, suka yi JAMB, gashi har sun shiga university sun fara karatu. Kuma dama abin da muka ce kenan, waɗannan marayu za su ci gaba da zama a hannunmu har zuwa lokacin da za su gama jami'a su samu aiki a yaye su. Kun ga alhamdulillah gashi har sun shiga jami'ar, kuma ana nan ana ci gaba da renon wasu. To akwai Dr. Muhammad Lawan, ga lambar sanan nan, biyu ne, biyu ne a farko. Ok, 080 27 91 31 76, ita ce ta Dr. Muhammad Lawan. Sai ta Alhaji Mai Gara Abubakar, 080 34 96 98 06. Haka ne ko? 080 34 69 98 06. Sai kuma ta Alhaji Haruna Ahmad Imam, 080 66 006 232, 080 66 0062 32. Waɗannan su ne lambobin da za ku sa duk wanda yake son. Waɗannan kaɗai muka yadda a yi mu'amala da su akan harkar kuɗi. Waɗannan mun gwada su shekara da shekaru, da abin da ya shiga hannunsu ba matsala. To da haka kada wani ya shigo da wata lamba. An kaga lamba ba ukun nan ba, to ka kiyaye ta. Ba mu tura kowa kuma ya je karɓo mana ya bada account ɗinsa, shi personal account, a saka masa kuɗin mara. In baka ga, in ka sa wannan baka ga Da'awa and Relief ya fito ba, shi ne a jikin account ɗin ko? Yawa, in ka ga wannan ya fito to ka saka, amma in ka ga sunan wani ya fito to ka tsaya a tuntuɓe mu tukunna. Eh, a bincika ko? To Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah albarkace mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Matasanmu Allah ya ba su ilimi mai amfani, ya sa su samu aiki, su kuɗi, su arziki, su riƙe mana duk waɗannan ayyukan. Wanda suke karatu Allah ya sa su gama cikin nasara. Wanda suke sana'a Allah ya buɗe musu a cikin sana'o'insu. Wanda suke da matsala Allah ya yaye musu. Wanda iyayensu suka rasu Allah ya ji kansu. Wanda suke da rai kuma Allah ya sa da mu da su mu cika da imani. Wanda sun gama karatu suna neman aiki Allah ya ba su aiki na gari. Wanda ba su gama karatun ba Allah ya sa su gama cikin nasara.
Tare da kyakkyawan sakamako da zai ba su dama su yi aiki, su yi karatu, su yi sana'a domin a ci gaba da cin moriyarsu. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ƙara mana arziki da wadata. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.